To masu sauraro, barkanku da a sake saduwa da mu a wannan channel tamu ta SNN Hausa. A ci gaba da danna mana subscribe. Za mu tattauna ne akan batun takarda wadda gwamnatin jihar Kano ta fitar na maka tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da kuma ɗansu wato Abba Abdullahi Umar Ganduje kenan, wanda take zargin su bisa wato batu da ya shafi cin hanci da rashawa a nan jihar Kano. A kai tsaye Ibrahim Aminu Rimin ke muna tare da kai a wannan zaure namu. Gashi a wannan yammaci gwamnati ta kafa kwamiti da zai bincike domin a tabbatar da cewa an maka wannan tsohon gwamna da iyalinsa a gaban kuliya game da wancan zargi da ake masa kan cewa akwai cin hanci da rashawa a gwamnatin tasa da ta gabata. Ya kake kallon wannan turka-turka da ta ɓullo a jihar Kano?
To ai dama mu ba mu mamaki ba. Kuma dama mun san wannan abin zai dawo. Idan baka manta ba tun a shekarun da suka gabata, a ɗan jaridar nan Jafar Jafar, tun da ya wallafa wannan faifan bidiyon dalar da ake zargin shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ana miƙo masa waɗansu kuɗaɗe yana sa aljihunsa, wanda in baka manta ba zancen har ya kai ga kotu. Gwamnatin Kano ta nemi cewar an ɓata mata suna, musamman shi gwamnan Kano ya ce an ɓata masa suna, don haka sai ya nemi kadinsa a kotu, wanda idan ban manta ba tun da kotu ɗaya zuwa kotu biyu, wanda a kotu ta ƙarshe ne har kotun ta hukuncin cewar shi Jafar Jafar shi ne yake da gaskiya, wanda har aka ci gwamnatin Kano tare, in ban manta ba, ₦500,000, kuma gwamnatin Kano ta tabbatar da ta tura wannan kuɗaɗe. Baya ga wannan kuma akwai zarge-zarge da yawa da ita wannan gwamnatin mai ci ta Abba Kabir Yusuf take wa tsohuwar gwamnati. Sun da in baka manta ba za ga a cikin wannan takardar ta fito a yammacin yau akwai shi kansa tsohon gwamnan Kano da matarsa da ɗansa da kuma waɗansu kamfanuka. Don in ka duba za ka kusan mutum shida aka tuhuma a jikin wannan takarda. To yanzu abin jira a gani shine irin tuhume-tuhume da kuma irin sabuwar karar da gwamnatin Kano ta shirya gurfanar da waɗannan mutane da ake tuhuma. To amma a inda gizo yake saka shine ya zuwa yanzu ita gwamnatin Kano dama kasan ta daɗe tana musanta waɗannan zarge-zarge da ake mata, kuma masu bibi al'amuran yau da kullum sun daɗe da faɗar cewar wancan batu na Jafar Jafar dama fa sai ya dawo sabo fil, musamman ita wannan gwamnatin ta jam'iyyar NNPP da ta zo.
To ba ganin cewa wannan zai janye hankalin gwamnatin ta jihar Kano ta daiman nema al'umma ayyuka kamar da take a halin yanzu, ta koma wajen wancan bincike-bincike har a shafa shekaru 4 ba a amfana ma al'umma komai ba?
Gaskiya na da wannan magana taka. Ɗazu ina ganin wannan takarda ta fita sai na ɗora hannuna aka na ce kai, gwamnatin Kano ya za ta yi haka a daidai wannan lokaci? Yanzu al'ummar jihar Kano abin da suke buƙata, matsalar ruwan sha a ƙwaryar birnin Kano ta zama katutu. Batu aka ɗauko na fara biyan 'yan fansho, kamata ya ɗora. Batu aka yi na kulawa da su kansu ma'aikatan gwamnati, tunda kaga ta zargi tsohuwar gwamnati ta gabata cewa da yanke kuɗaɗen ma'aikata ba gaira ba dalili. Wannan kuɗi da aka ringa yanke, gwamnatin Kano ta ce an daina yanka ko da naira ɗaya, kowa za a ringa biyan sa yadda ya kamata. Kamata a ce ta mai da hankali akan abubuwan da za su kawo ci gaba a nan jihar Kano, musamman kama daga shi kansa ruwan sha, tallafa ɗalibai, zuwa asibitocin da aka ga da shi kansa gwamna yana zuwa a lokacin yana kotu. To amma yanzu mu abin da yake ba mamaki shine wannan gwamnan yanzu ya daina zuwa irin asibitukan ziyaran da yake kaiwa na bazata. To amma mun mai uzuri, sakamakon aikin gwamna aiki ne mai nauyin gaske wanda dole ka mai uzuri akan abubuwan da ke gabansa.
Amma wani ya iya tambaye cewa wancan zarge-zarge kuma ce waccan tuhuma da ake waɗancan mutane, ta ya za a ce har da matar shi tsohon gwamna da kuma iyalinsa, mun ce da ɗansa guda ɗaya misali, me ya haɗa su da ita gwamnatin tasa da har za a zo a sako su a ciki a ce da su za a tuhuma?
Barin ma abin filla-filla. Ita tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, idan baka manta ba, dama an daɗe ana zargin matar shi gwamnan Kano, tunda har 'yan adawa sukan ce biran Kano ma yana hannunta sai abin da ta ce. Baya ga wannan ko mutane an zarge ta da misali hannu dumu-dumu akan waɗannan fulotai da aka yanka. Misali in ka ɗauki fulotai da ya shafi na makarantar fasaha ta Kano, wato Kano State Polytechnic, in ka ɗauki wancan waje na Daula, ana zargin shi na ɗan Ganduje ne ma, shi guda daga cikin wanda ake tuhuma yanzu. In baka manta ba ga wancan waje na Daula wanda shi ma an zargi ita Dr. Hafsat Umar Ganduje akan tana da hannu wajen yayyanka waɗancan wurare da dillancin su. Kusan dai za a iya cewa zargin ya ta'allaka ne akan 'ya'yan nasa, akan ɗansa da matarsa, tunda da yawa masu Bibi al'amuran yau da kullum suna batun cewar waɗannan mutum biyun, shi gwamna kamar za a iya cewa biran fitar da allocation ko a ce ba da lamani da sa hannu yana hannunsa, amma kuma waɗanda suke dillancin irin waɗancan wuraren da ake zargi an siyar yana hannun shi ɗan gidan Ganduje da kuma ita Profesa Hafsat Abdullahi Ganduje.
To akwai wani batu wanda ya shafi cewa hukumar da'ar ma'aikata ta ƙasa, Code of Conduct kenan, ta dakatar da shugaban hukumar da ke karɓar ƙorafe-ƙorafe a nan jihar Kano, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, da akan mukaminsa har sai an kammala bincike da tuhume-tuhumen da ake masa. Ya kake kallon wancan dakatarwa da aka yi masa?
To ai kafin ma mu je ga batun dakatawar, daman ka san shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado akwai tuhume-tuhume da yawa wanda hukumomi daban-daban suke masa, kama daga kotuna da kuma irin har ma ICPC da ita kanta EFCC da ita kanta waccan kotun ta da'ar ma'aikata, wato Court of Conduct Bureau. Dama an daɗe ana tuhumar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado akan abubuwa iri daban-daban. To amma kuma abinda masu harsashe suke kalla cewar da yawa ana zargin tsohon gwamnan Kano shi ke kunno mai wannan tababar da ake ƙoƙarin raba shi da wannan kujerar tasa, sakamakon abin da muka tattauna a baya na wannan bincike na dala da ake zargin tsohon gwamna ya karɓa. To amma abin da za mu kalla shine da yawa yanzu masu riƙe da madafun iko, musamman a wannan ƙasa, an rena kotu. Yanzu idan aka ce wannan oda ta riga ta fito, kamata a ce tuni mun ga takarda daga ita hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta anshi umarni, mun ga Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya sauka, ko kuma gwamna shi da kansa, ko kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano ya tabbatar da an martaba wannan umarnin kotu. To amma abin da yake ba mamaki shine za ga masu riƙe da muƙaman siyasa da daman su an rena umarnin kotu. Shi yasa za ga ma kotun da yawa za ga gashi abin da zai baka mamaki, sai ga wai kotun sama ta ba kotun ƙasa umarni, sai ga kuma an sai ga kotun masu matsayi iri ɗaya a ƙasar nan ana cin karo da juna. To da yawa sai mun rasa su waye suke gwara su, alƙalan ne suke gwara kansu ko 'yan siyasa ne suke shiga su gwara kan alƙalan.
To madalla, mai sharhin muke nan akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ku ci gaba da danna mana subscribe domin samun sabbin labarai da sharhi da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu ta SNN Hausa.